Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani ƙaton zabo da kaza an ƙudindine su cikin buhu suna ta kuyat-kuyat an kuma take a guje. Shi kuwa wani da ya ɗauki tsaleliyar motar mai gidansa bai sani ba ya je zai fafa, an samu matsala a hanyar dawowa.
Ya ce kan na ɗaukan mai mota, ya mun ka hedi sau ɗaya sau biyu, ya ɓoye makullin mota a cikin jika, sai na je na ɗauko.
Wasu matasa da aka yi zargin sun bi yayyafin dare sun haura gida saboda kar a ji su suna ɓurintu, ƙarshe an hange su suna kama-kama.
Ni ne na shiga na zare sakata, sai BOC ya zo ya kama mu, muka kai shi shagon gidanmu da ba komai, muka ɓoye shi a ciki, muka ɗaura mai kayan wanki.
Wani magidanci da ya tashi ɓarawon babur cikin dare, wata kururuwa da ya jiyo a cikin gidansa, ta sa yana ji yana gani ya bari an tafi da babur ɗin ya koma wajen kururuwar cikin gidan.
Ba zai yiwu in ƙyale su in bi babur ba, sai na dawo gidan.
Shi kuwa wani da aka yi zargin an yi yunƙurin aika shi ƙiyama, ya yi kwana 7 a hanya ya dawo.
To sai likitoci suka ce in kwantar da hankali na, jini zai tsaya. Sai da ya cika kwana 7, a na bakwai din ya farfado.
Ku dai kai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Kuma mu ma za mu yi wa shirin namu na Mande matashiya da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota, Baffa Babba Ɗan Agundi ya ce duk jami'in da yake kuka akan cewar an dakatar masa da albashinsa ba san rai ne yasa ba, sai dai baya zuwa aiki ne. Baffa Babba Ɗan Agundi ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala FM. Ƙungiyar Mu Tashi Mu Farka 'yan Arewa ta buƙaci hukumomi da su ƙara sanya idanu akan samun yawaitar mutane baƙi da suke shigowa jihar Kano domin cin kasuwa domin gudun abin da ka je ya dawo. Shugaban ƙungiyar Malam Ilyasu Suleiman Ɗorayi ne ya bayyana hakan azantawarsa da gidan rediyon Dala FM. Shugaban sashen kula da dokokin tuƙi na rundunar 'yan sandan jihar Kano, LC Magaji Musa Majiya, ya ce jami'ansu za su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin matuƙa ababen hawa sun bi dokokin tuƙi domin kare rayukan al'umma. Majiya ya bayyana hakan ne a yayin da ƙungiyar masu sayar da robobi ta jihar Kano ta kai ziyara ofishinsa da safiyar yau Litinin. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Salma Hamisu Musa za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda garin laliban Hassan aka kama Usaini, kaji kuma wani aikin tagwaitaka.
Za mu fara da saƙon Mansur Sani inda yake cewa Allah ya shirya mana zuri'a. Allah ya sa gaskiya ta yi halinta, saƙo daga Ibrahim Sheka. Shi kuwa saƙon Sani Bakani ke cewa yake Allah sarki kama ce ta jawo maka. Allah ya bayyana gaskiya, saƙo daga Sabo Ɗan Lami. Matasa a nemi na kai, saƙo daga Aisha ‘yar iya. Hassan kaga kama ta jawo maka, saƙo daga Shafi'u Ahmad. Hassan Usaini ne ya jawo maka, saƙo daga Muhammad Inuwa. Gaskiya ya kamata a yi bincike, saƙo daga Ibrahim Mai Ƙarfe. Kai Usaini, ka tausaya wa Hassan, saƙo daga Bello Kura. Ka bar ɗan uwanka a jimami, saƙo daga Aisha Bunkure. Za mu ƙarƙare da saƙon Aisha Jega inda take cewa, ya salam, Allah ya shirya mana matasa.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun wani da aka yi zargin ya ɗauki tsaleliyar motar mai gidansa bai sani ba ya je zai fafa, don ya burge ‘yan mata da abokai, ƙarshe kuma bai samu burge ‘yan matan ba, sai iya abokan kawai ya burge, kuma ƙwaya ɗaya tak.
A nan kurkusa bakin Kabuga bayan ya fito da motar daga Kuntau, bayan kuma ya dawo da motar gida 12n dare, a ƙoƙarin ya ajiye ta daidai da yadda ya ɗauka kar mai gidan nasa ya gane. Ya je ya tunkuyi katangar gidan da motar gabanta ya kwatsa-kwatsa, ya kuma ce ba zai yarda ba sai an biya shi, tun da dai bai sani ba ya ɗauki motar tasa, don haka hari sai wajen ‘yan sanda, daga nan kuma sai kotu, ta majistirit mai lamba 21 da ke zamanta a Ɗorayi Babba ƙarƙashin mai shari'a Salisu Usaini Abdu. A can ɗin nema muka zanta da shi a gadirin ɗin kotun kafin ya tsaya gaban alƙalin. Ƙarƙashin kulawar jami'in gidan ajiya da gyaran hali Inspekta Mustapha Abubakar Ɗangwarzo.
Ya ce kan na ɗaukan mai mota, ya mun ka hedi sau ɗaya sau biyu, ya ce kan na ƙara ɗaukan mai makullin mota, ya ɓoye makullin mota a cikin jika, ya na je na ɗauko, na zo na fito da motar na tafi.
To kai baka iya motar ba ne?
Na iya, kawai shirin ƙarfe ne dai, tsautsayi dai.
Ka burge su 'yan matan da abokai kun yi fafar?
A'a, sai dai iya abokina da na burge. Roƙon da nake nema da mai gida na yanzu ya mun alfarma a sassauta wannan kuɗin, amma duk wata ne in ringa biyan da kaɗan kaɗan ajiye a girma ne, ƴan uwana za su ba da belin ɗina.
Ya yi jimilla nawa?
Sa ya wai 700,000.
To ƙalubalenku masu ɗanin dole, shi kuma Allah ya kawo masa mafita idan sun hau kotun tun da ɗaya ya yi nadama. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. To, a nan kuma wani magidanci ne da ya tashi ɓarawon babur ɗinsa cikin dare, amma sanadiyar wata kururuwa da ya jiyo a cikin gidansa bayan ya bi ɓarawon, ta sa yana ji yana gani ya bar babur ɗin aka tafi da shi ya koma cikin gidan nasa wajen waccan kururuwa. Ga dai jakada Tijjani Adamu da yanda al'amarin ya wakana.
Magidancin Aminu Magaji, mazaunin Gaida 'yan Kusa, ya bayyana yadda suka yi da barayin.
Saboda akwai iyali na da yarana, ba zai yiwu in ƙyale su in bi babur ba, saboda sun fi muhimmanci. Sai na dawo gidan, sai na aran gama da shi wanda ya ɗauki TV din, yana gani sai ya ajiye ta, sai ya je haura katanga sai ya fice. To da safe kuma sai muka samu yan bijilanti na unguwa, muka ga mu, sai suke ce mana to wata na iya yiwuwa babur din bai nisa ba. Sai muka fara tracing a unguwa, muna bi layi layi layi, muna bin sawun babur har Allah ya kai aka samu waɗanda suka ga cewar ga wani bakon babur a ɗakin wani a aji. Aka kira ni, sai na zo, sai na ga babur ina ne a ciki.
Shi ma wanda aka samu da babur ɗin a shagon nasa, mun zanta da shi.
Kana shaye-shaye ne?
Gaskiya ina shan sigari yanzu.
Sigari da me kake sha? Ka faɗi gaskiya kaga.
Wallahi sigari wiwi ce, kuma na daina sha gaba ɗaya har abada wallahi, darajar annabi.
To an ce idan aka sha wiwi ai sama kamar ta rikito mutum.
A ƙarya ne, duk wanda ya gaya ma ƙarya yake wallahi.
To ya ake ji idan an sha wiwi?
Shiru za ka ji, bakin ka zai ɗaɗɗaure shiru, ba ruwanka da kowa.
Me kake fata a wajen su?
To Allah ya raba mu lafiya, ina so su yi min afuwa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mun kuma yi taɓin alli da kwamandan yankin Shekarau mai lakabin Cinnaka baka san na gida ba.
Wannan ba ne karo na ɗaya ba, to shine Allah ba mu sa'a kuma muka samu wannan babur gashi nan, in Allah ya da za mu yi kashi ganin kuma 'yan sanda.
Tijjana da mu Baba Suda.
To sannu tije, to a nan kuma wani matashi ne aka yi zargin ya dafa wani ƙaton zabo da kaza, suna ta faman kuka kuyat-kuyat, amma haka ya kudindine su cikin buhu ya take a guje.
Ina shiga gida yaro ya zo ce, "Umman malam, gashi an ɗaukar miki kaza da zabo." Kawai sai muka ga ya kudindine shi a cikin buhu haka. Ana waye waye ka tsaya, maimakon ya tsaya din sai ya fita a guje. Sai na ce barawo barawo, kawai sai watsar da kaza da zabon. Sai aka riƙe shi, ana za a dake shi, nace kada ku dake shi, mu kama shi kai shi bujalanta.
To da ke ya zo hannun, sai muka zanta da shi.
Ba ni da kuɗin mota, ban je Abuja, ban taɓa yi ba.
Da ya aka yi ka kama su?
Suna yin kukan, na sa su a cikin leda na taho da su. A yi haƙuri, ban taɓa yi ba.
To, ko yanzu wane mataki ‘yan bijilante ɗin za su ɗauka a kai?
Sunana Sabit Idris Muhammad, sakatare na Vigilante Office, Tudun Yola. Za mu nemi iyayensa ne, mun tabbatar ba halinsa ba ne, akwai rubutu da zami da shi kai ya kuma shigo mana unguwa. In mai kaza ya ce ya yafe mai, da in mai kaza bai ce ya yafe ba, kaga ba mu da dama da za mu ce mun yafe mai.
To, fatanmu dai Allah Ubangiji ya sa na farkon ne kuma ba zai ƙara ɗin ba. To, can ma dai daga unguwa uku ’yan awaki, wata mai kama da wannan ɗin ce, inda su kuma wasu matasa aka yi zargin sun biyayyafin dare sun haura gida, saboda wai kar a ji su suna ɓuruntu. Amma da Allah ya so tonuwar asirin nasu, ƙarshe sai aka hange su suna kama-kama.
Haurawa muka yi.
Karfe nawa kuka haura gidan?
2:10 ana yayyafi.
Na dare?
Na dare.
Wani irin inji?
Injin markaɗe.
Kai da wa da wa kuka sata?
Da ni da BOC da Marcel.
To ya aka kuka fito da injin?
Ni ne na shiga na zare sakatar rela, sai BOC ya zo ya kama mun, muka fito da shi, muka kai shi shagon gidanmu da ba komai, muka ɓoye shi a ciki, muka ɗaura mai kayan wanki.
To, kwamandan bijilante ɗin yankin dai Adamu Abubakar Fiya-fiya, a zantawarsu da jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi ya yi ƙarin haske.
Ya zo ya kawo report, kuma da wuri Allah ya sa muka shiga bincike, muka samu sassan injin a nan yan awaki. Aka tambayi kuma shi wanda aka samu kaya a gurin shi, ya tabbatar mana da cewa wannan yara su suka kawo mishi wannan injin. Aka je aka damƙo wani mai suna Abdul, ya zo ya tabbatar mana cewa su uku suka shiga gidan wannan mutumin suka ɗauki wannan inji, kuma ana yayyafi a lokacin. To saboda haka abin da muke so mu gaya wa mutane, su dinga sa ido wannan yayyafin, su ji ina ne zai motsi, domin su wa'annan azzaluman da sanyi da ruwa suna amfani da shi dan cutar da al'umma. In Allah da za mu miƙa su police station ɗin 'yan sanda.
To, ala kyauta. Nan kuma wani ne da aka yi zargin an yi yunƙurin aika shi ƙiyama, amma sai kwanaki 7 a hanya bai je ba ya dawo. Ga dai jakada Abubakar Sabo da ci gaban labarin.
Matashin Abbas Alhassan Yusuf ɗan Gwaɗorayi ƙarama ya faɗa halin yasin ne bayan da wani matashi Abdullahi Garba ya ƙarƙare iya ƙarfinsa ya kwantara masa wani muƙeƙen katako a ka, lamarin da ya sa take ake zargin ya ga wasu tawari barkatai kafin ya faɗi ƙasa wanwar. Aka garzaya da shi asibiti, amma fa rahotanni sun nuna cewa sai da ya kwashe kusan mako guda ba tare da ya farfaɗo ba. Bisa hakan ne ake ƙarar wancan matashi a gaban kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana 4 ƙarƙashin alƙali Isa Rabi Gaya da tuhumar yunƙurin aikata kisan kai. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun Aliyu Abidin Murtala ya karanta masa ƙunshin tuhumar da ake, take amsa. A nan ne kotun ta ɗaga zaman zuwa ranar 13 ga watan 10 na wannan shekara ta 2021. Bayan kuma fitowa daga kotun, mun zanta da mahaifiyar wancan matashi da aka kwantare da katako mai suna Aisha Abubakar.
Da aka kwantara masa katako, to kafin zo ma jini ya zuba ta hanci, ta baki, ta kunnensa. To sai likitoci suka ce in kwantar da hankali na, jini zai tsaya, amma sai dai yaron nan ya suma. Kwanansa 7 a sume, sai da ya cika kwana 7 a na bakwai din ya farfado. To shine kuma ana ta ci gaba da magani, yanzu dai gashi nan ko magana ma baya yi.
Shi ma matashin da ake zargin ya kwantara katakon mun zanta da shi.
Ne nake sai da kaya a gurin. Abin da nake tukare ƙofar kes ɗin da shi ne ma katakon. Amma a gaskiyar lamari ban san zan doke shi ne mai rauni haka ba.
An kuma danƙa shi a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali, Abba Aliyu Kabara, don wucewa da shi gidan ajiya da gyaran halin. Da fatan al'umma za a ringa kai zuciya nesa don gudun abin da kaje ya su. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To, sanna Abubakar, kuma yanzu sai jakadiya Zainab Aminu Bakori, ɗauke da fannin batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga daren Juma'a zuwa Litinin ɗin nan, labarin da ya fi ɗaukan hankali shine na rasuwar fitaccen mawaƙin nan Isyaku Forest da ke masana'antar Kannywood bayan ya sha fama da lalurar daji wadda ta taɓa masa huhu bayan ƙafarsa ɗaya da aka yanke. Mawaƙin dai ya yi shura a wata waƙarsa ta siyasa. Tun bayan rasuwar tasa dai mutane daban-daban suke ci gaba da wallafa hotunansa tare da nuna alhini. Sai labarin da ke biye masa Daga masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, inda fitaccen jarumin nan Jubin Nautiyal ya yi tafiya ƙafa da ƙafa na bazata zuwa garin Agra domin ganin wata mata da ta daɗe tana son shi kuma tana burin haɗuwa da shi a zahiri. Matan mai suna Himani ta yi murna sosai da ganin shi a gidanta, abinda bata taɓa zata zai faru ba. Lamarin da ya ƙara janyo mai masoya da ƙarin mabiya a shafukan nasa, inda sama da mutane 9,300 ne suka bibiyi labarin, sannan kuma sama da 600 suka tofa albarkacin bakinsu zuwa lokacin da muka haɗa wannan rahoton. Sai na ukunsu shine daga ɓangaren ƙwallon ƙafa, inda aka dakatar da wasan da Argentina suke tsaka da bugawa da ƙasar Brazil a ƙasar Amurka ta Kudu, sakamakon karya dokar COVID-19 na ƙwallon ƙafa da 'yan Argentina mutum huɗu suka yi, inda jami'an tsaro na farin kaya suka shigo cikin filin don su kama waɗannan 'yan wasan. An ga fitaccen ɗan wasa Lionel Messi na ƙoƙarin kare 'yan wasan, inda ya ce kwanansu 3 a ƙasar Brazil kafin wasan, amma hukumar bata kama su ba, sai da suka shigo tsakiyar filin. Wannan labarin ya ɗauki hankali sosai saboda ba a taɓa zaton haka ba. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To yanzu kuma sai jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ɗauke da baiwa.
A satin da ya wuce, kun ji yadda matashi mai larurar gani Alhassan Ɗanbaiwa yake yin girki da kansa. To a wannan makon za ku ji ci gaba da tattaunawarsu da Khadija Rabi Indabawa, inda yake bayyana irin baiwar da Allah ya yi musu wajen ƙarfin hadda.
A yau idan muka zuba karatu da ke, in dai haddace za ta yi amfani, kai ba ki kai labari. In dai haddace shi za a yi, to insha Allahu ba zai bamu matsala ba.
Sai kake so ka buga waya gida, ya za a yi ka nemo sunan da za ku yi waya da ita?
Haddan nan dai da nake ta jaddada miki, na haddace cewar nan layin zai bani kaza madannai kaza ne, nan ma zai bani kaza madannai kaza ne. Ta tsakiya ma ina so in yi text ma, in rubuta sako, gajeren sako, sai in rubuta in turo.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon ɗan baiwar. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To kafin mu ƙarƙare, ina ma abota son koyon harshen Larabci, ga wata gagarumar dama ta samu a sashen koyar da harshen Larabcin na Jami'ar Bayero da ke nan Kano, wato Arabic Department, inda take sanar da fara siyar da fam na koyon harshen Larabcin tsantsa, tare da shaidar kammala wannan karatu, wato Certificate Diploma da ta gabanta Advanced Diploma. Wani abin sha'awa ma shine yadda aka tanadar da fitattun malamai masu digirin digirgir, wato daktoci. Za a samu gogewa a ɓangaren hada-hadar yau da kullum da gaishe-gaishe da harkokin gida da na makaranta, har ma da tafiye-tafiye da kiran waya da ba da umarni, kasuwanci a zazzaga Larabci kamar haifaffen ƙasar Larabawa a dukkanin al'amura. Za dai a samu fam ɗin a Consultancy Service BUK da ke cikin tsohuwar Jami'ar Bayero, tsohon bankin Polaris da ke kusa da Sport Complex. Ranakun karatu Asabar da Lahadi, kwas ɗin satifiket ƙarfe 8 na safe zuwa 12 na rana, Professional Diploma kuma 8 na safe zuwa ƙarfe 1:30 na rana. Ita kuma Advanced Professional Diploma ƙarfe 8 na safen zuwa ƙarfe 1:30. Domin ƙarin bayani, sai a kira lambar waya 08138143999 ko 08065526089. Za mu ƙarƙare shirin na wannan rana. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Abubakar Saba Baban Fati, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, ina bar ku lafiya, wassalamu alaikum.